فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin sake saduwa a darasi na 11 na cikin darussan watan Ramadan na wannan shekara, a yau da muke 11 ga watan Ramadanin shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace kuma da 11 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, muna cikin karatu daga farkon Suratul Isra, kuma mun yi karatu zuwa aya ta 12. Yau kuma za mu ɗora daga aya ta, mun yi karatu zuwa aya ta 12, yau kuma za mu tashi daga aya ta 13. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Na'am.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Allah maɗaukakin sarki ya ce, kuma kowane mutum mun maƙala masa, mun rataya masa, mun ƙaƙaba masa filfilin abin ratayarsa na ayyukansa akan wuyarsa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban, kuma ranar kiyama za mu fitar masa da wani littafi, yalqahu, wanda zai haɗu da wannan littafi, manshuran, yana buɗe. Sai a ce da shi ikra kitabaka, karanta littafinka wanda ke cike da ayyukanka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, yau ka isa ka zama mai hisabi wa kanka da kanka. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, duk wanda ya shiryu to wannan ya shiryu ne ga kansa. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha, wanda kuma ya bata to akan kansa ya bata. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kuma wata rai, kuma wani rai mai ɗaukar nauyi na laifi baya ɗaukar nauyin laifin wani ran. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, kuma ba mu kasance masu yin azaba ba wa wata alƙarya har sai idan mun tayar mata da manzo. Allah maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi ya yi bayani ne dangane da sakamako na ayyuka na dukkan bayi, saboda Mutane suna aikata ayyuka daban-daban. Inna sa'yakum la shatta, ayyukanku daban-daban ne. Wani yana aikata aiki mai kyau, wani yana aikata mummuna. A baya dama Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Idan kun yi mai kyau kun yi don kanku ne, idan kun yi mummuna ma wa kanku kuka yi. To shi yasa Allah ya ce dangane da ayyukan mutane, kulla insanin, wannan kulla mansubun ne ala al-ishtigal, bi ma'ana alzamna kulla insanin alzamnahu ta'ira. Kowane mutum da ka gani a duniya aikinsa yana rataye ne da shi, ba a rataya maka aikin wani. Ballantana idan an je lahira ka ga rekod ɗin aikin wani a cikin naka fayil ɗin. A'a, kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, ay alzamna li kulli insanin ma qaddara lahu min amalihi, in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Kowane mutum aikinsa yana rataye da shi kuma yana bin sa. Shi yasa ba a zuwa aro takarda idan za a rubuta maka aikinka. Sannan ba a cewa wani ya ba da aron alƙalami. A'a, takardar aikinka tana rataye a jikinka, sai kawai a riƙa rubuta abin da ka yi, ta yadda ba za a ɗauko wata takarda an rubuta a manta a ɗauka a rubuta na wani ba. Kulla insan, kowane mutum a duniya takardarsa alzamnahu, mun ƙaƙaba masa ita, mun maƙala masa ita, mun rataye masa ita. An ce ta'irahu saboda kamar yadda ake sa abu ya tashi, to haka aikinka da ka yi haka zai tashi ya tafi, ku tafi tare da shi. Sannan kuma an ce fi unuqihi li'anna alqala'ida innama tuqalladu 'ala al'anaq, domin duk abin rataya yawanci a jikin wuya ake ratayawa, in kana so ya zauna ta yadda ba za a iya raba ka da shi ba, to sai aka ce za a rataye maka shi a wuyarka. Kuma idan aka zo ranar kiyama haka mutum zai zo da shi a rataye a wuyarsa, sai a ce ɗauki ka karanta. Ba za a ce ɗauko ba balle ka ce to daga ina takardar ta zo ba. A'a, dama da kanka da kayanka ka zo. Tun daga nan duniya kana tare da kayanka, alzamnahu. Kuma idan ka je lahira, wa nukhruju lahu yawmal qiyamati, haka ranar kiyama zaka zo da shi kitaban, zaka gan shi a matsayin littafi, yalqahu manshuran, a buɗe, ba ma a rufe yake ba, ballantana ka ce kafin ka buɗe an yi maka wani abu. A buɗe yake, tun kafin ka fara karanta yana buɗe, bayan ka zo karanta ma yana buɗe. Kaga ba yadda zaka yi a ce an maka coge. Shi yasa Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran, duk abin da mutum ya aikata gashi a ciki yana rubuce yana daidai. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su. Kowace rai za ta samu abin da ta aikata gashi nan a bayyane yana rubuce a ciki. Kuma an ce manshuran bi ma'ana maftuhan, wato ghaira matwi, a buɗe yake ba a naɗe ba, balantana ka zo buɗewa a ce ai official ne baka san me aka ɗura ma a ciki ba. Manshuran a buɗe yake. Bambancin takardar lahira da takardar duniya official kenan. Takardar duniya official za ta zo a rufe, sai ka zo ka buɗe ne kafin ka gani, baka san me a ciki ba. Wannan kuma alzamnahu, dama yana tare da kai kuma manshuran a buɗe yake, ballantana ka ce an maka ƙari. Wannan ya tabbata a cikin hadisi cewa idan aka zo hisabi wa mutum a ranar kiyama, idan aka sa takardarsa ya karanta, sai Allah ya tambaye shi ce hal zalamatka katabati, mala'ikuna masu rubuta wato ayyuka sun zalunce ka? Ya ce ba wanda ya zalunce ni. Wannan abun duk kai kai? Ya ce eh, shi yayi. Shine ma'anar yalqahu manshuran, zai samu kayansa. Yana daidai da faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata aiki mai kyau zai gan shi gashi nan nan. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kuma Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai mala'ika da yake tare da kai, raqib, wato muraqib, Hafiz, atid kuma hadir. Koyaushe yana sa ido kuma koyaushe yana nan. Shi ba a taɓa rabuwa da shi. Sannan kuma shi baya taɓa kai ɗan wani abu, ko kyaftawar ido baya yi, balantana kafin ya kyafta wani abu ya faru. Shine ma'anar atid, hadir da'iman. Shine ma'anar alzamnahu, an ƙaƙaba maka shi, shi mai rubutawar da kuma littafin da zai rubutar.
Waɗannan mala'iku da suke wannan aikin, mala'iku ne waɗanda suke sharp writers, ko meye ne sai sun rubuta. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, aikin su rubutu kawai, su ta rubuta duk abin da kuka yi, ya'lamuna ma taf'alun, duk abin da kuke aikatawa suna sani. Za su je tare da kai ka aikata. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Allah ya ce shin mutane suna tsammani cewa idan ka yi a ɓoye ko idan an yi taro a bayyane shin Allah bai sani ba? Allah ya ce ba haka ba ne. Ba ma ni ba, akwai mala'ikun da na sa ladaihim suna tare da kai duk inda za ka yi, mala'ikan yana tare da kai, yaktubun kuma yana rubuta. To shine ma'anar alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamah. Akwai qira'ar wa nukhriju lahu, akwai qira'ar wa yukhraju lahu, akwai qira'ar wa yakhruju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Duk ma'anar ɗaya ce. Za a fitar masa takardar, za ta fito, duk da za ta fito da kuma zai ganta. Yalqahu manshuran, littattafan cikin lahira dama a buɗe suke. Wa idza suhufu nushirat kenan, idan aka watsa kuma aka buɗe su kowa ya gani. Babu wani abin da zai zo a cikin littafin lahira da mutum zai zo ya musu ya ce shi wannan ba shi yayi ba, a'a, saboda dama tun kafin ya tafi ya tafi da kayansa. To shine sai a ce da shi iqra kitabaka. Kuma abin da yake cikin wannan littafin abin mamaki, yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, da wanda kai mai kyau da wanda ya kai mai muni duk a cikin record guda ɗaya ne. Sannan kuma abin da ka aikata ɗin nan, kamar yadda Allah ya ce wa wudi alkitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, mutum sai riƙa jin tsoro yana tada hankali akan abin da ya gani a ciki. Wa yaquluna ma li hadha alkitab, sai ka ji suna cewa wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ba batun babba ba ƙarami, komai sai an rubuta. Shine wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. To sai a ce da shi iqra kitabaka, karanta littafinka. Kar ma a ce wani yana karanta masa ya ce yana karantawa ya bata, kuma kar a ce wani yana karantawa ya ce ya ƙara. Sai a ce kai da kanka, kaga cikan adalcin Allah kenan. Shi yasa in aka zo ranar kiyama Allah ne da kansa zai zama presiding judge, ba zai sa wani ya alƙalanci ba, shi da kansa zai yi. Kuma in ya zo adalcinsa, saboda cikan adalcin Allah, sai Allah ya ce maka kai ne za ka karanta, kuma kai ne za a tambaye ka ka amsa, ba za a sa wani a madadinka, wakilinka, wani lauyanka, wani wane ne, kai da kanka. Sannan in kuka gama sai a ce kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Yanzu bayan ka gama karanta duk wannan abun, ka yi sentencing ɗin kanka kai da kanka, ka yanke wa kanka hukunci bayan ka gama karanta komi. To wannan shine adalcin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma za a ce ikra kitabaka, karanta littafinka, ba littafin wani ba, ba wanda za a ce karanta wani. Kuma ranar kiyama kowa ya iya karatu. In ka ga ba iya karatu ba, ba a ji duka ba ne. Ko da kiki ne in ya ji duka yana iya karatu. To balle lahira ba duka ba zagi, ana buɗe za ka iya karatu. Ba wani mutum ya zai ce ai da ni ban iya karatu ba, ai da a kuma aka zo magana da wani yare za a yi magana duk za ka ji ka iya. A je ranar kawai ka gani. Ai ni ban iya turanci, ni ban iya larabci ba, ni turanci ne iya. A duk abin da kake, abin da aka rubuta nan shi zaka karanta, kuma da kowane yare aka baka da haka zaka ji ka iya. Saboda al'amuran ranar kiyama sun bambanta da irin yadda muke tsammani a nan duniya. Ba irin yadda mutum yake tsammani za a je a yi haka fa zai je ya gani ba. Sai mutum ya je sai ga abubuwan duk sun canza da yadda yake tsammani. A nan duniya ne za a iya samun mutum ya tsaya ya gano ya za a yi saboda ya samu yadda shi ma zai yi. Amma al'amarin lahira kwata-kwata ba yadda mutum yake lissafi ba ne, ya fi ƙarfin lissafin mutum. Wannan dalilin ya sa idan mutum ya je gaban Allah, idan ana hisabi sai ya ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya ce shi fa yana so a masa adalci. Sai a ce to za a maka adalci, wallahu yaqdi bil haqq.
Kuma Allah zai ce a gaya masa la zulmal yau, yau ba zalunci. Inna Allah sari'ul hisab. Yanzu kuma za a ya gama. Me kake so? Sai ce shi yana so a bar shi akan komi ya zama da shi da kansa zai. Sai a ce to an baka. Shi ya ɗauka hakan za ta zo masa a daidai, shi ba so wani ya zo ya tona masa asiri, a bar shi ya riƙa magana da kansa. Sai a ce to, yana zuwa sai a ce to yanzu bari a fara bayani akan maganar hannunka, me kai da hannunka. Yana zuwa zai fara yayi irin ƙarairayin sannan, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Ranar da Allah zai tara sai su fara za su yi ƙarya suna rantse-rantse. Yana zuwa zai magana sai ji bakin ya toshe. Zai yi magana sai ji hannun ya fara magana. Sai ce ni ne hannun wane, an je da ni kaza, an yi kaza, an daki wane, an saci kaza, an rubuta kaza, an saci kaza, an yi wace ce, sai ta faɗa. Shi kuma mutum sai ya riƙa jin mamaki. Shine al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Yau za mu toshe bakin, hannu zai fara magana. Yana gama sai kafa ma sai ta amsa. An je da ni wuri kaza, an yi kaza da ni, an taka kaza, an yi wace ce, duk gabobinsa suna yi. To sai mutum sai ga wannan abun shine Allah ce wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Mutum sai hankalin sai tashi sai ya fara cewa fatarsa, fata ta zo tana ba da shaida a kansa. Kaga ba inda zai je manta fatarsa, da ni aka ce kaza, da ni aka je kaza. To shine sai ya ci da kansa sai riƙa cewa ya kai kuma kana fatata kuma zaki zo kina ba da shaida a kaina wanda ba daidai ba. Qalu antaqana Allah. Wannan bakin da nashi yake zaki, to yau Allah ya toshe shi ya ce mu ma mu yi magana. Alladhi antaqa kulla shay, da ya sa kai magana, ni kuma yanzu ya sa na yi magana. To shine iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka yau ka zama mai yi wa kanka hisabi. Shine Allah ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Duk wanda ya bi shiriya to ya shiryu ne saboda kansa. Ba wanda zai yi shiriya wai ya zama shiriyar ta amfani wani. Idan ta yi amfani wa kanka ta yi. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Wanda kuma ya bata ya bar shiriya, shi kuma ya bata shi ma wa kansa ne ba wa wani ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Babu wata mai ɗaukar nauyi da za ta ɗauki nauyin wani. Wato duk wani mutum da zai zo a lahira idan ya zo da laifi, bi ma'ana wala taziru nafsun, wala taziru nafsun athimatun waziratun wizra nafsin ukhra. Wato babu wata rai da ta ɗauko wani laifi. Wazira shine mai wanda ta ɗauko wani abu, wani kaya, amma ana nufi wizrul atham, wato nauye-nauyen laifuffuka. To ran da ya je ɗebo laifuffuka, to ba zai zo ya ajiye nasa ya ɗauko na wani ba. Sannan kai kuma ba za ka zo ka ɗebo naka ya maka nauyi sai wani ya taya ka ba. Allah ya ce a ranar kiyama ko da mutum zai zo laifukansa sun yawa, wani kuma zo ba kaya gaba ɗaya a hannunsa, to Allah ya ce ba wanda zai taimaki wani ya taya shi ɗaukar nasa. Shine la taziru waziratun wizra ukhra. Shine ma'anan wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay walau kana dha qurba. Ko da ƴan uwa ne na jini, masoyan juna, makusantan juna, Allah ya ce ba wani da zai taimaki wani wajen ɗaukar nasa kaya. In ka ɗebo kaya niki-niki, ka ɗebo wa kanka. In ka ɗebo kaya mai sauƙi, wa kanka. In ka zo baka ɗauko komi ba, gwargwadon abin da ka yi a can haka zaka zo aka bayyana nan. Shi ne ma'anar la taziru waziratun wizra ukhra. Duk wanda ya zo da kayan nauyi na laifi, to ba wanda zai taya shi ɗauka, sannan shi kuma ba zai ɗauki na wani ba sai nasa. Sannan kuma wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, kuma ba ma azabtar da kowa daga cikin alƙaryu ko daga cikin al'ummu har sai idan mun tura musu manzo. Don haka a cikin nan Allah yana nuna mana cewa laifin kowa shi yake ɗaukar kayansa, kuma wani baya taya wani. Wanda zaka fi tsammani cewa zai ji tausayinka idan kaya ya maka yawa shine babanka, shine mahaifiyarka, shine ɗan uwanka, matarka, mijinki, sannan sauran dangoginka. To a ranar, saboda kar ma ka ga laifin sa ko kar ya ga laifinka, wani ya ce zai taimaki wani, yau mai firrul mar'u min akhi, kana ganin ɗan uwanka ba za ka gudu, ba ka so ku haɗu. Wa ummihi wa abi, ka ga babanka ka gudu, ka ga babarka ka gudu, saboda kar su ce ka taya su ɗaukar kayansu, ko kar wani ma ya ce ka taya su, ba ka so ku haɗu da su. In ka ga an haɗu, to an je wurin rahama ne in an tsallake. Amma a nan da ake wurin hisabi, ba wanda zai kula da kowa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'an, kowa yana da sha'anin kansa, yugunihi, ya ishe shi, baya buƙatar sha'anin wani. To haka mutum zai ɗauko kaya niki-niki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama akwai waɗanda zaka gansu da kayan da za su ɗauka, zaka sha mamaki. Daga cikin waɗanda za su ɗauko kayan da ya fi na kowa nauyi, akwai mutanen da suka ɓatar da waɗansu, suka nuna musu wani mummunan aiki, sai suka yi aikin ta hanyar ɓatarwar waɗannan, ko na addini ko na ta'addanci. Duk wanda ya aikata wani mummunan laifi ta dalilinka, kai ka sa shi, ko kai ka yi sponsoring, ko kai ka koya masa, ko wata bid'a a cikin addini, ko wani abu na shirka da ka ɗora wasu ka ɓatar da su suka aikata. To Allah ya ce a ranar kiyama, li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, za su ɗauki laifuffukan su kaf, ba wanda zai taya su ɗauka a ranar kiyama. Wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm, sannan za su ɗauki laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi ba. Ala sa'a ma yazirun. Allah ya ce kai, tir da abin da suka ɗauko. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce za ka ji waɗansu waɗanda suka ɓatar suna cewa ku bi mu, mu wal nahmil khatayakum, mu za mu ɗauki laifuffukan ku. Allah ce ma hum bihamilina min khatayahum min shay wa innahum lakadibun wa la yahmiluna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Yace ƙarya suke, ba za su taya su ɗauka ba, amma aka je za a ƙaƙaba musu, za a sa su dole sai sun ɗauka, su ɗauki laifuffukan kansu, su ɗauki laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su. Wanda kuma duk aka ɓatar da shi kuma ya yarda ya bi ɓatar ba tare da yana da wani uzuri a wurin Allah ba, wancan da ya ɗauka fa ba zai sa shi kuma a bar shi shi ma empty ba, shi ma sai ya ɗauka. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suka bi, iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, waɗanda aka bi su sai su ce wa waɗanda suka bi, mu ba ruwanmu da ku, muna muku tawaye. Amma fa ba zai sa dukansu kuma sun haɗu a ciki, wa ma hum bi kharijina minan nar, ba zai sa a fitar da wasu saboda su suka bi ko a fitar da waɗansu saboda su aka bi ba, duk tare za a haɗa su. Shi yasa idan waɗansu suka faɗa wuta sai su ce rabbana haula'i adalluna fa'atihim dhi'fan, fa'atihim azaban dhi'fan minan nar. Ya Allah, waɗannan ne suka batar da mu, a ƙara musu azaba. Allah ya ce likullin dhi'f, dukan ku kowa ma za a ninka masa bibiyu. To wannan baya nufin wai don kai ka tsaya wani ya batar da kai, kai kuma ka bi shi, ai kai ba mahaukaci ba ne. Allah ba ya ga maka wanda zaka bi ba. Allah ya ga maka in ka je lahira wa za a tambaye ka akan shi. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Za a tambaye ka akan annabawa ne. Kuma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka tambayoyi uku za a yi maka. Wane ne Ubangijinka, menene addininka, wane ne annabinka? Ba wanda zai tambaye ka wane ne malaminka, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, duk wannan ba za a tambaye ka ba. To idan ka ce ka bi nasa, sai aka je kiyama sai ka ga za a kai ka wuta, sai mutum ya ce ai laifin wane ne, sai a ce da shi da kai din duka za ku je ku haɗu a can, ku je ku sasanta. Qala li kullin dhi'fun walakin la ta'lamu. Allah ya tsare mu. To shine ma'anan wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. Amma idan mutum ya batar da waɗansu, to.
To shi akwai laifinsa, akwai kuma ƙarin laifi irin na wancan. Ba wai sai an ɗebo na wancan ɗin ne a bashi ba, a'a. Idan aka yi lissafin wancan yana da laifi kashi 50, to wannan idan an bashi nasa sai a ɗebo 50 ɗin irin na wancan, sai a daɗa ƙara ƙaƙaba masa. To na farko daga cikin waɗanda za su fi kowa ɗauko kaya a ranar kiyama su ne waɗanda suka ɓatar da mutane. Mutum na biyu wanda zai ɗauko kaya mai nauyi a ranar kiyama su ne azzalumai. Duk abin zaluncinka haka za a ɗora maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zalunci akan ƙasa, ya ci ƙasar mutane, ya ci fili, ya ce ko da abin da ka ci gwargwadon shibir ne, ɗani ɗaya kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko gwargwadon wannan ne, to idan ka zo a ranar kiyama sai Allah ya sa an haƙa tun daga saman nan ƙasa har zuwa ƙasa ta bakwai, sai a cure shi a wuri guda, sai a ɗora maka, sai a ce ka zo da shi. Shine tawwaqahu Allahu min sab'i aradin. Allah ya tsare mu. Waɗannan suna cikin wanda za su fi kowa ɗebo kaya mai yawa. Duk wanda ya ci kayan mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutum ya yadda in haɗu da shi a ranar kiyama ya ɗauko raƙumi a ka, raƙumin yana kuka. Kar mutum ya bari a ranar kiyama in haɗu da shi ya ɗauko akuya tana kuka wanda ya sata. Kar mutum ya bari yana ta faɗa, suka ce duk abin da muka ɗauka za a sai an zo da shi, ce ko allura ka ɗauka sai ka zo da shi. Don haka in za ka yi sata sai ka san yawan abin da za ka sata. Ya ce ko allura, to in za ka yi sata ka daure ka saci allura kaɗai. Haka sai ka zo da ita tana sokin ka a ranar kiyama. Ya fi maka sauƙi akan wanda ya saci biro. Da allura da biro wanne ya fi girma? Wanda ya saci tractor fa? Wanda ya saci gida fa? Wanda ya saci plaza fa? Wanda ya saci estate fa? Duk abin da ka sata wallahi sai ka zo da shi a ranar kiyama. Saboda Allah ya ce la zulmal yawm, a duniya ne kuka yi zalunci, nan ba a zalunci. Kuma lahira ba wurin wasa ba ne. Duk abin da ka sace sai ka zo da shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jawabi wa waɗansu bayan ya gama appointment, zai raba su musu aiki, sai tsaya ya musu jawabi. Sai ce kar wani daga cikin ku ya ɗauki wani abu ko da gwargwadon allura ne, sai abin da aka bashi a hukumance na haƙƙinsa. Ya ce idan kuma ba haka ba ne, mutum bai zo da shi ba, to zai zo da shi ranar kiyama. Sai wani ya miƙe ya ce ya Rasulallah, na ji jawabin ka na ya ɗan yi tsanani. Ka ce mene? Ya ce na sake faɗa. Sai mutum ya ce shi zai yi resigning. Ya ce ka yi resigning ɗinka. Ya sauka akan kujera ya ce shi ba zai iya ba. Ai ya fi masa ko? Amma yanzu kuma ana ta ribibi ana nema. Kuma in ka je baka sato ba ma ana gani wannan wawa ne. Wannan ba zai yi rabo ba, ba zai albarka ba, ya je ya gama ya dawo ba komi. To duk wanda yake jin tsoron irin wannan ranar da la taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba. Bi ma'ana wani laifin da wani rai ya yi ba zai zama akan wani ran daban ba, kowa nasa kaɗai zai ɗauka. Wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula, kuma mu ba mu kasance masu azabtar da kowa ba har sai mun tayar da manzo. Allah Maɗaukakin sarki yana nufi a nan da ya ce wato kowa zai zo da nauyinsa, sai ce ya riga ya gaya wa kowa ne, ba wanda za a kama shi a masa azaba sai da aka gaya masa, aka turo masa da manzo. Allah ya turo da manzanni saboda kar mutane su samu hujja a gaban Allah su je su ce wa Allah ma ja'ana min bashirin wala nadhir, mu ba a gaya mana ba. Rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujja ba'da rusul. Allah ya turo da manzanni su yi gargaɗi, su yi albishir saboda kar mutane su samu damar da za su kafa hujja a gaban Allah bayan manzanni sun zo musu. Wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun dhikra wa ma kunna zalimin. Babu wata alƙarya da Allah ya taɓa halaka ta face sai da Allah ya turo mata da masu gargaɗi manzanni. Don wannan ya zama wa'azi da tunatarwa. Allah ya ce mu ba azzalumai ba ne, ba za mu zo mu kama ku da abin da ba mu gaya muku laifi ba ne.
Shi yasa Allah ya ce wa likulli ummatin rasul fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun. Kowace al'umma sai da manzo ya zo musu. Idan manzon ya zo, to daga baya ne fa qudiya bainahum bil qist, sai ayi hukunci a tsakanin su. Amma bayan kafin manzo ya zo ba a yi wani hukunci. Wa hum la yuzlamun. Allah ya ce ba waɗanda ake zalunta. To idan aka je ranar kiyama, duk waɗanda suka zo aka koro su, laifinsu ya cinye wato iya alherinsu, ba su da wani alheri da zai iya sa Allah ya duba har a ba su rahama. To idan aka je sai a ce a raka su zuwa wuta bayan an gama hisabi, an nuna wa kowa inda zai je. Idan aka zo za a kai su wuta sai a musu rakiya. Ana zuwa ƙofar wuta sai mala'iku ko masu gadin wuta sai sun yi musu wani interrogation na wulakanci. Sai su ce, ah, ku kuma me ya kawo ku nan? Kun san nan kuwa? Alam ya'tikum nadhir? Ku ba zuwa an yi muku wazi ba ne? Qalu bala, sai su ce wallahi ba haka ba ne. Qad ja'ana nadhir, an mana wazi. To me yasa kuka bari aka kawo ku nan? Suka ce fa kazzabna, mu mun ƙaryata ne. Sai su ce musu tunda kun zo shikenan sai ku shiga. Fasuqqan li ashabi sa'ir. Haka ne masu gadin wuta, duk wanda ya zo wuta sai sun tsaya sun masa irin wannan tambayar, kuma tambaya ce da ba ta da wani amfani sai dai don a ƙara cusa masa baƙin ciki, saboda a can ai an riga an gama tunda aka yanke hukunci me kuma. Shine wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Ha, ku manzanni ba su zo muku ba ne? An tutura manzanni fa su je su gaya wa mutane kar su bari su zo nan. Ku na ku ba su je ba ne? Ba a gaya muku yau akwai yau ba? Qalu bala, sai su ce wallahi sun zo mana, walakin haqqat kalimatul azabi ala al-kafiri. Irin wannan kuma kuka ne a ranar da kuka bai da amfani. Duk wanda ya zo yana kuka a irin wannan yanayi, ya yi kukan banza ne. Shi yasa bayan an gama musu wulakancin nan na bakin ƙofar wuta, in aka tura su a cikin wutan ma za su ci gaba da kuka, kuma the same abin da za a ga musu kenan. Wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. To sai a ce da su awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Ku ba ba ku dama ba ne, ba ba ku shekaru da ya isa a ce ku wa'aztu kar ku zo nan ba, kuma mai gargaɗi bai zo muku ba. Sai a ce fa zuqu fa ma lizalimin min nasir. Ku dandana kawai, azalumai ba su da mai taimako a nan. Mu duk wanda ya shigo nan ya shigo kenan. To Allah ya tsare mu. To wannan shine wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, kuma ba mu kasance masu azabtarwa ba har sai mun tayar da manzo. Wannan yana nuna yadda Allah Maɗaukakin sarki yake son bil adama akan su samu tsira. Tun lokacin da Allah ya saukar da annabi Adam a ƙasa, sai ce a gaya wa mutane, ya bani Adama, in ma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati. Za a turo muku manzanni, za su yi ta zuwa suna karanta muku ayoyina, kuma Allah ya ɗauki nauyin shi zai biya. Za a koya musu don su je aljanna ne, amma bai ce ku ku ɗauki nauyinsu ba. Ce ni zan ɗauki nauyinsu, ni zan biya su, kuma na ɗora musu idan an cutar da su su yi haƙuri su nema a wurina. Su dai su koya muku komi, ku san yadda za ku yi idan kun zo nan kar in samu matsala da ku. Kuma Allah haka ya cika wannan alkawarin. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kowace al'umma da aka zo sai Allah ya tura musu nasu. Kuma fa aka riƙa tura kullama ja'a ummatan rasulu hakazzabuhu, duk wanda aka tura nasu sai su ƙaryata, amma sai Allah ya sake tura wani, ba zai fasa ba har aka zo na ƙarshen nan. Babu wata al'umma face sai da Allah ya tura musu nasu. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kaga dan adam bai da wata hujja da zai je gaban Allah ya ce ai shi an manta da su ko su ba a yi da su ba. A cikin wannan aya wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, Akwai bayanai, musamman kuma wani bayani da duk wanda yake da ido a harkar tafsirin Alkur'ani ya san akwai ta magana a nan babba, amma ba zan yi wannan maganar a nan ba. Na yi irin ta tun a wajen inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wala tus'alu an ashabil jahim. In kuma magana ce akan ahlul fatara, na yi shi akan a qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul a suratul ma'ida. Haka waccan maganan ba zan yi ta a nan ba, saboda haddithun nasa bima ya'lamun aturiduna an yukadzdzaba Allahu wa rasuluhu, nan wurin ba inda za a yi wancan maganan ba ne. Mu je gaba.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Na'am.
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza aradna an nuhlika qarya amarna mutrafiha fa fasaqu fiha. Idan muka so za mu halaka wata alƙarya, sai mu umarci masu sharholiya, masu wato morewar cikinta, masu jin daɗin cikinta, masu faɗa a ji a cikinta. Fa fasaqu fiha, sai su yi barna, su yi fasikanci, su yi ta'addanci, su yi tsiya a cikinta. Fa haqqa alaiha alqaul, sai zance ya tabbata a kansu. Fa dammarnaha tadmira, sai mu halaka su ko mu rugurguza su rugurugu. Wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh. Allah ya ce ai da yawa daga cikin wato karnoni ko al'umomi waɗanda muka halaka su bayan annabi Nuh. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Kuma Ubangijinka ya isa a matsayin masani kuma mai gani ga zunuban bayinsa. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce kowa idan ya yi laifi, laifinsa yana tare da shi, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kuma ya ce wani baya ɗaukan laifin wani, wala taziru waziratun wizra ukhra. Sai Allah ce laifuka idan suka taru suka yi yawa suna iya sa a halaka mutane. Yanda Allah yake halaka mutane shine wa idza aradna an nuhlika qarya, wanda yana nufi irada ce kauniya ba shar'iyya ba. Idan muka yi nufin za mu halaka wata alƙarya, amarna mutrafiha, sai mu umarci ahlu taraf, wato masu jin daɗi daga cikinta, irin waɗanda zaka ji a wani wuri Allah ya ce mala'u alal mala'u alladhina istakbaru qala al mala'u alladhina kafaru, wato waɗanda suke masu faɗa aji, masu jin daɗi, masu morewa, waɗanda suka samu abubuwan bukatun more rayuwa, waɗanda suke gani ba sa so a sa musu baki akan harkar su ta duniya. To sai mu umarce su akan su yi daidai, fa fasaqu fiha, su kuma sai su ƙi yin daidai din, sai su yi fasikanci. Alfisku a nan ma'anansa alkhuruju an ta'a, shine su ƙi yin abin da aka sa su na daidai. Ko ya zama amarna mutrafiha amran kauniyan ba shar'iyyan ba, sai mu umarce su, mu sa su, mu juya kwakwalensu, mu ɗora su akan yadda za su yi ɓarnan, sai su yi ɓarnar. Sai daidai da ƙaddarar Allah da ƙada'insa da muka karanta a baya na yadda Allah yake juya zukata yadda ya ga dama. Shi yasa muke addu'a rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, Allah kar ka juya zukatanmu. Akwai wanda idan Allah ya ga dama sai ya juya zuciyarsa. Bal taba Allahu alaiha khatama Allahu ala qulubihim ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim. To idan Allah ya ga dama ya maka wannan fa fasa fiha, ko ba abin da zaka yi sai dai kai barna, saboda haqqal qawlu minni la amla anna jahannama, na riga na tabbata cewa sai na cika jahannama. To jahannama ba za ta cika ba sai kun yi laifi. Akwai waɗanda kuma zan ɗora sai dai su yi ta laifin.
Saboda walaqad zara'na li jahannama kathiran, akwai da yawa daga cikin waɗanda dama don jahannama aka halicce su. To irin waɗannan su ne amarna mutra fiha fa fasaq. Wannan yana nuna yadda mutum yake da buƙatar ya roƙi Allah shiriya, saboda shiriya a hannun Allah take. Wanda Allah ya so ya shiryar da shi sai ya shiryar da shi, wanda Allah ya so ya batar da shi sai ya batar da shi. Man yasha illahu yudlil wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Wanda Allah ya so sai ya shiryar da shi, kuma wannan sirri ne na Allah, ba wanda ya san me yasa Allah yake yi. Shi da kansa ne ga dama sai ya ce haula ilil jannati wala ubali, haula ilin nari wala ubali. Haka Allah ya riga ya gama, kawai ya raba ya ce waɗannan 'yan wuta ne kuma ban damu ba, ba komi ba abin da za a yi. Waɗannan 'yan aljanna ne kuma ba wanda ya isa ya hana ni. Haka Allah ya ga dama ya raba kayansa. Tun bayan da ya gama halitta ya ce fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, wasu za su je aljanna, wasu za su je wuta. Kuma duk wanda kaga ya je aljanna ba wai aikinsa da ya kai shi ba, alhamdulillahi alladhi hadana li hada, Allah ne ya shiryar da shi don ya je wurin. Saboda fasanu yassiruhu lil yusra, sai ga hanyar aljanna ta masa sauƙi sai ya kama hanya. Wanda kuma bata haqqal qawlu alaihim, to shi kuma fasanu yassiruhu lil usra, sai ji hanyar ta masa wahala, haka dole sai ya kama hanyar wuta. Wannan yana daga cikin abin da yafi tsoratar da duk wani mumini akan imani da kaddarar Allah, yadda Allah yake shiryarwa kuma ya batar yadda ya ga dama. Shi yasa in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wa'azi sai ya ce man yahdillahu fa huwal muhtadi, ko man yahdihillahu fala mudilla la. Duk wanda Allah ya shirye da shi ba wanda ya isa ya batar da shi, ko duk duniya za su taru suna ta ƙoƙarin su batar da shi, ba su iya batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya la, wanda Allah ya batar da shi ko kai wa'azi ba zai sa ya gyara ba. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine ma'anar wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Wannan ita ce qira'ar amarna, kuma ita ce qira'ar jumhur. Amarnahum amran kauniyan bi an yufsidu fiha, bi an yafsuqu fiha, fa fasaqu fiha kama qaddarna alaihim. Ko kuma ya zama ma'anarsa amarna mutrafiha daga mu'amara kenan. Sai mu ba da dama na mulki da faɗa a ji akan mutanen banzansu, su kuma sai su yi banza, sai ƴan ƙanana kuma ƴan kuci ku ba mu su kuma sai su bi su. Amma duka dai ma'ana guda ɗaya ce. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha, fa fasaqu fiha bil kufri wat tughyani wal ma'siyati wal jawr wal khuruj an ta'a. Duk wata hanya ta alfisqu, don alfisqu yakan zo da ma'anar kafirci, yakan zo da ma'anar laifi na sako, duk yana zuwa da ma'anar fasikanci. Fa fasaqu fiha na ma'anarsa fa kafaru fiha. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi. Sannan kuma Allah ya magana akan muminai a cikin suratul sajada, da ya zo magana akan kafirai sai bai cewa ammal ladina kafaru ba, sai cewa ammal ladina fasaqu fa ma'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Kaga duk ana magana akan kafirai ne, amma ya ce fasaqu. Don haka fa fasaqu fiha ma'anarsa yana nufin kafirci, sai yana nufin kuma sauran ayyuka na sako, shi ma fasikanci. Fa haqqa alaiha alqawl, sai zance na sai tabbata akan su, zancen halaka, zancen azaba. Shi da ma'anar walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama. Alqawl a nan ana magana akan wato tabbatuwar maganar shiga wuta ko shiga azaba. Domin duk wanda Allah maganarsa ta cewa wani zai zama dan wuta bai tabbata ba, zai zama dan wuta ba. Kuma duk yadda kai ya bata ba zai bata ba, in an je ƙarshe sai ya shiryu. Duk yadda kai kuma akan wani, in Allah Maɗaukakin sarki ya shirya ya batar da shi, to duk yadda kai ya shiryu ƙarshe sai ya batan nan. In tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhil. Duk wanda Allah ya batar da shi, duk ƙoƙarinka akan ya shiryu ba zai shiryu ba. Shi yasa Allah ya ce afa man haqqa alaihi kalimatul azab afa anta tunqidu man fin nar. Wanda maganar shiga wuta ta tabbata a kansa, kai ka isa ka tsirar da shi ba za ka iya ba. Shi yasa ƴan wuta za su ce fa haqqa alaina qawlu rabbina inna ladha'iqun.
Gashi nan muna ta ɗanɗanon wuta saboda maganar Allah ta tabbata a kanmu. Don haka duk wanda yake neman shiriya da tsira daga wuta ya roƙi Allah kawai Allah ya tsare shi. Shi yasa addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam jina na Aisha wadda tafi kowace ita ce kullum ya roƙi Allah, Allah ya tsare shi daga wuta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kuma kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo tahiya ƙarshe kafin ya sallama sai ya roƙi Allah, Allah kar ya bashi, kar ya masa azaba. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Kaga duk dai kullum dai mutum ya nemi Allah ya tsare shi. Don haka fa haqqa alaiha alqawl, idan maganar Allah ta tabbata akan wani shikenan. Kuma wannan yana da alaka da ayar da muka karanta wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, cewa duk wanda fa Allah madaukakin sarki ya ga damar da cewa zai batar da shi kuma ya shiga cikin zai shiga 'yan wuta idan zancen Allah ya tabbata a kansa bayan da ka iya da shi. Afa anta tunqidu man fin nar, babu, duk a hannun Allah yake. Allah ne yake raba kayansa saboda aljannarsa ya yi ta lokacin ba kowa, shi yayi kayansa, don haka wanda ya ga dama ne kadai zai shiga. Kai baka da damar da zaka sa masa baki ka ce to ai wane bai kamata a ce bai shiga ba, wannan ba aikin ka ba ne, na Allah ne. Kai ma nema kake kai ta kanka. An fahimta ko? Fadammarna ha tadmira, sai kuma sai mu wargaza su, wato mu halaka su wargazawa, mu yi kace-kace da su. Shine at-tadmir, ba kawai halakawa ba, halakawa irin wanda zai sa a halaknahum wasta'salnahum, mu halaka su irin yadda zai zama kwata-kwata ko burbushin su ma ba za ka ji ba, ko alamar su ba za ka gani ba. Shine Allah ce wa kam ahlakna min alquruni min ba'di nuh. Wannan kam din lidalati ala al-kathra ne. Wa ma akthara man ahlakna min alquruni min ba'di nuh. Kai ka san yawan waɗanda muka halaka bayan annabi Nuh suna da yawa. Tun daga kan annabi Nuhu su kansu mutanensa aka halaka su, bayansa annabi Hudu aka halaka su mutanensa, bayansa Annabi Salihu aka halaka mutanensa, bayansa Annabi Shu'aibu aka halaka mutanensa. Haka Allah ya ta yi har aka zo zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kam ahlakna min alqurun, nawa ne waɗanda muka halakar da su, suna da yawa. Min ba'di Nuh, bayan annabi Nuh. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Allah ya ce Ubangijinka ya isa masani akan dukkan halayyar ɗan adam, kuma ya isa mai gani ga dukkan ɗabi'un ɗan adam da dukkan halin da suke ciki. Wanda yake yin mai kyau Allah ya gani, wanda yake yin mummuna Allah ya sani. Waɗannan ayoyi tun daga ayar farko, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, dukkansu suna magana ne akan yadda za mu kula da ayyuka mu yi mai kyau, domin abin da muka aikata yana rataye a tare da mu. Idan ka yi mummuna ma yana tare da kai, yana rataye da kai. Kuma idan ka zo ranar kiyama shi ɗin za a fitar maka. Sannan waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa idan an je ranar kiyama za a saka ka karanta laifinka da kanka. Kuma wannan ya fi cin rai a ce ka faɗa kuma a ce ka yanke wa kanka hukunci. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kuma Allah ya ce kai da kanka ka isa kai wa kanka hisabi. Kai wannan abun da ka faɗa da ka zo nan bayan ka san an hana, kai me ka ne ya kamata a maka? A kai da kanka za ka faɗa. Mutum kafirci yayi, Allah ce wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Shi da kansa mutum zai ba da shaida cewa kafirci yayi. Haka kuma idan laifi yayi, haka mutum zai faɗa da kansa ya ce shi yayi kaza. Ba wanda zai kakaba maka wani abin da baka yi ba. Musamman da yake Allah ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Kar ka ɗauka idan kana wani abu na kirki na addini kana taimakon Allah ne ko kana taimakon wani, kana taimakon kanka ne. Duk wanda ya shiryu ya shiryu don kansa ne. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha, wanda kaga ya bata ma ya bata don kansa ne. Kar batar wani ta sa ka rinka gani kamar me yasa waɗancan su suna ta jin daɗin su, mu Allah ya bar mu muna ta wahala. A'a, akan kansa yake yi, zaka gani. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Sannan kuma wala taziru waziratun wizra ukhra, ba wanda zai ɗauki laifin wani, kowa laifinsa kaɗai zai ɗauka.
Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula yana nuna mana yadda Allah ya yi adalci wa mutanen baya. Babu wata al'umma da Allah ya halaka ta haka kawai, saboda Allah baya zalunci. Ba taɓa zuwa kawai kwatsam sai Allah zai kama mutane sai ya fara azabtar da su ba. Duk da in yi hakan ba wanda zai ce abin da ya yi ba daidai ba ne, saboda kayansa ne. Da ka kama akuyar gidanku ka yanka, ai azaba ka mata, amma ba ce ka cuce ta, laifi ta yi maka? Ai ba laifi ta maka ba, amma ka kama ta kayanka. Kamar Allah ne da bayi haka kawai kama mu ya ta yankawa, ba wanda ya ce zai ce masa me yasa, kayansa ne. Amma saboda adalci na Allah ba zai yi ba, sai ya hana ka idan ka ƙi bari kafin ya halaka. Sannan ko azabar lahira ita ma idan aka zo sai an tambaye ka ba a gaya maka ba kyau ba ne. Idan mutum ya je lahira shi bai san ba kyau ba, to Allah yana ba da uzuri. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula yana karantar da mu cewa akwai uzuri a lahira ga wanda ya je bai sani ba. Shi yasa duk waɗanda suka je a lahira da zaka je an ce musu alam ya'tikum nadhir qalu bala, idan mutum ya je fa ya zama ma ja'ana min bashirin wala nadhir, to Allah ba zai masa azaba haka kawai ba. Shi yasa malamai suke cewa idan mutum ya je lahira kuma ya zama shi ba a turo musu manzo ba, me Allah zai musu a kiyama? Waɗansu suka ce saboda waɗansu dalilai na nasus da suka samu a ranar kiyama Allah Maɗaukakin sarki jarabawa zai musu, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu a'lamu bima kanu amilin, Allah ya san aikin da za su yi inda an zo an musu wa'azin, me za su karɓa ko ba za su karɓa ba. To irin waɗannan da mahaukaci da ya tashi tun da ya balaga, shi ya tashi a mahaukaci, don haka bai samu hankali ba, ballantana ya yi sallah ya yi imani, sai ya je a mahaukaci. Da ɗan ƙaramin yaro da aka haifa wanda shi kuma wato iyayensa kafirai ne, amma shi bai balaga ba, ballantana a rubuta littafi a kansa. Da shi da mutumin da wato ya mutu ba tare da an tura wani, shi ba tare da ya ji saƙon musulunci ba, ya zauna a garinsu har ya gama rayuwarsa, shi bai san akwai wani abu na da'awar musulunci ba, ko kuma da'awar musuluncin ta zo masa a karkace, bai ji ta ya fahimce ta ba. Irin waɗannan dukansu idan aka zo ranar kiyama, malamai da yawa suka ce jarabawa Allah zai musu, saboda Allah ya san inda a ce sun samu hankalin me za su yi, to sai Allah ya yassare musu sai su yi irinsa a can. Haka sai Allah ya zo sai ya ce da su, duk ku zo nan, ku ba kwa cikin waɗancan. In aka ware su a ce to duk ku faɗa a wuta, duk ku je wuta. To idan suka zo sai waɗansu daga cikin sai su ce tun da Allah ya umarce bari mu faɗa, sai su ta faɗawa. Suna faɗawa sai su ji ta ashe ba azaba ba ce, rahama ce, ni'ima ce. Waɗannan kuma sai su ce ya za ka yi ka ƙona mu haka kawai, akan meme muka yi? Allah ya san inda a nan duniya ma 'yan taurin kai ne, dama an ce su yi ba za su yi ba, shi yasa a can ma ba za su yi ba. To sai ce waɗanda suka shiga ɗin nan duk a ciro su a kai su aljanna, waɗanda suka ƙi zuwa kuma a tura su da ƙarfi, shikenan su sai su faɗa a cikin wutar. Saboda ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, Allah baya halaka kowa ko ya masa azaba face sai ya tura masa manzo. Abinda lokaci zai ba mu dama mu faɗa kenan, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.